'Ya'yanku mata, uwa in za ki je masallaci sa 'yarki a gaban budurwa, amma kar ki bata ta tashi ta tafi. Da yawa ana samu suna sakin layi, irin waɗannan abubuwan ba su da daɗin saboda haka muna kira ku sa wa 'ya'yanku ido. Ba mata in za a fita, ku kiyaye fita da abin da yake na turare ko shigar da bata dace ba da irin waɗannan bayi da amfani ko bayi da kyau. Wannan tahajjud ɗin, lasfikoki da ake saka musamman a cikin unguwanni, ƙaramar unguwa ko kuma unguwa masallaci na maƙotaka da gidajen al'umma, kuma tsakar dare lokacin da wasu za su kwanta su yi bacci, akwai marasa lafiya, muna da tsofaffi, muna da jarirai, muna da waɗanda yake a daidai wannan lokacin nan suna cikin wani yanayi wato na ɗan damuwa da suke da ita. Bai kamata cewar ya zamana cewar an buɗe musu lasifika ana ta zuba waɗannan karatuttuka a daidai wannan lokacin ba, sai ya hana mutane sukuni. Kun ga malamai, ku kuka fi kowa sanin haƙƙi, ya kamata ku ba da haƙƙi haƙƙinsa kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Kiran sallah shi ake yi dan jama'a, amma ko iƙama a sallar na farilla babu inda aka wajabta cewa sai an ɗauki lasifika sannan a bayyana shi. To ballantana kuma wannan limanci da ake yi. Sannan kuma muna jan hankalin limamai, wannan ɗauke-ɗauken kyamara da ake ta yi idan a dinga saka a social media, shi ma ya taka tsantsan saboda kada a rusa mutane aikin su, riya ta zo ta shiga ciki. Saboda haka ya kamata don Allah a yi taka tsantsan. Fatan Allah ya karɓa mana ibadar mu.